Madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa kai tsaye muna tare da bakonmu Honorable Abdulaziz Idris, shugaban ƙungiyar wato kasuwar, shugaban kasuwar Dutsen Alhaji da ke nan birnin tarayya Abuja, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa da za mu tattauna da shi. Honorable Abdulaziz Idris, muna maka barka da shigo a cikin shirin.
Barkanmu da safiya.
To madalla. To honorable, mun ka batun wato tahiya da ka fara ta yadda za a kafa a gidauniya ta matasa, wanda kake ganin kama a jawo matasa a gina su don su zama shine shugabannin gobe. Me yasa ka fara wannan tunani kuma ka ga ya kamata ka kafa wannan gidauniya?
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu da kuma wato gidan Kaftan TV na Hausa. Kamar yadda kai wannan tambaya, cikin ikon Allah wani al'amari shi yake haifar da wani. Wato muna ganin abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan ta Najeriya ba yau ba, ba jiya ba. A dai 'yan shekaru da muke da su da ke ba masu yawa ba ne, a ƙasa da shekara 50 da muka yi wayo, kamar al misali shekara 30 zuwa 35, mun ga abubuwa da yawa. To a wannan karan abin da ya faru shine wannan zanga-zanga da aka yi ta watan Agus da ya wuce, daga farkon Agus zuwa 10.
Zanga-zanga tsadar rayuwa ne da ake a wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu.
Zanga-zangar tsadar rayuwa da aka zo yin wannan zanga-zanga, na yi la'akari da irin abubuwan da suka faru da musabbabin jawo ita wannan yin zanga-zanga. Na yi nazari, na yi bincike, na yi tattauna da jama'a daban-daban, ra'ayuka na jama'a da yawa akan batun ita zanga-zanga da ne sauraro a kafafen yada labarai da sauransu, da kuma zama da ake na yau da gobe da jama'a. Wannan ya sa na fara tunanin, shin wai menene makomar Najeriya a nan gaba? Shin shugabanninmu da suke shugabantar mu a yanzu, menene matsalar da sa suka kasan mace suka Suka gaza abin da ake so a cimma a shugabanci?
Suka gaza. cimma abin da ake so a
Me kuma su matasanmu a gaba za su fuskanta a nan gaba idan rayuwa ta zo ta sauya?
Kana nufin in yanayin ya kasance da tafiya haka, wani irin hali za a tsinci kai?
Na'am. Wani irin hali za a tsinci kai a nan gaba? Wannan ya sa na fara nazari, na gano cewar bai kamata dukanmu 'yan Najeriya mu naɗe hannuwanmu muna kallon wannan al'amari ba. Ya kamata mu yi tunanin solution, bi ma'ana mafita. Hanyoyin mafitan suna da yawa, amma kuma yadda za a yi a kai ga mafitar shine abu mai wahalar gaske. Yau da gobe in ka karanta ka ga cewar halin da ake ciki na matsatsi, yunwa, masifar rayuwa, tsadar rayuwa, me ya kawo su?
Matsalar tsaro.
Da matsalar tsaro, duk menene ya kawo su? Komai in ka tsaya ka yi bincike sai ga sil akwai inda za ka kai wani wuri da ƙarshen ta ƙetare
Amma wani abu ba za a ce wata jarabawa ce ta zuba, ko kana ganin wani negligence ko rashin iyawa shi ko rashin kyakkyawan shugabanci shi ya jawo aka tsinci wannan matsaloli?
Gaskiya matsalolin, kamar da na ga maka, suna da yawa. Ita kanta matsalar rashin samun adalan shugabanni yana ɗaya daga ciki. Zan mu ma kanmu wanda suke ba shugabannin ba, akwai abubuwan duba a tarbiyyarmu da ɗabi'unmu.
Da yanayin yadda muke gudanar rayuwa.
Da yadda muke gudanar da rayuwa.
Kana nufin kowane ɗaiɗaikun 'yan Najeriya su ma suna ba da gudunmawa wajen lalacewar tsarin ƙasa?
Ƙwarai kuwa, ai binciken da muke yi a kai kenan. Mun gano cewar lalacewar ba wai a shugabanni kaɗai ta tsaya ba. Gaba ɗaya lalacewar decay ɗin da kuma moral decadence ɗin gabaki ɗaya ya fara, wato taɓarɓarar tarbiyya da ƙoƙari da jajircewa akan tsaya bisa gaskiya ya fara tun daga ƙasa ne har zuwa sama.
Ko daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa?
Ai ya ma fara tun daga ƙasa ne. Idan ya zama tun daga farko ba a yi grooming ɗin, wato ba a tanadarwa da shugabanni wani ginshiƙi na farawa ba tun suna matasa, ka gane, suka taso da ganin cewar a wane kawai ya samu kuɗi, A society kawai an gaishe ya zo da kuɗi, ba a san ya bai sata, ba a san ya samu wannan kuɗin ba, hanyar halal ne ko haram. Kawai za a fara celebrating ɗinsa saboda yana da kuɗi ko ya samu mukami. Kuma bayan samun mukamin da an kafin samun mukamin an san bai da komai, sai kawai daga samun mukami a gan shi ya zo ya tara dukiya, ba wanda ya damu. Kawai abin da ake duba, za a ga cewar kawai ya tara dukiya, ba a san ta wace hanya ba.
Kana yin tun daga wannan halayya ma da ɗabi'unmu na mutane.
Tun daga nan. Tun daga nan ya
Kowace al'ada in mutum ya samo kuɗi a tsarin kowane sai a zo a yi ta murna kawai.
Sai a yi ta murna, ba a san ya aka yi ya samu wannan kuɗin ba.
To Alhaji, tun da dai lokaci ya ce mu za mu je kai tsaye ga abubuwan da muka so mu tattauna kansu. Me kake so ka cimma a wannan tahiya ta matasa?
To, abin da muke so mu cimma shine duba da la'akari da cewa matasanmu a nan da wasu shekaru su ne za su karɓi ragamar shugabancin Najeriya. Shin
Kana nufin tsarin zai canza nan gaba, ba shugabannin da muke gani masu shekara 80, masu shekara 90 su za su ringa Don a ƙasashen mu na Afirka mun san da ko inda masu shekara 90 ma suna shugabanci.
Yes, dole a samu canji. Wannan ko shakka babu.
Kana ganin Najeriya za ku kawo ƙarshen wannan tsari?
Wato ba wai kawo ƙarshen sa shine maudu'in ba. Maudu'in shine ya kasance Yau ya za mu ya shugabannin da za su zo a nan gaba za su shirya mawa a tsarin shugabanci na gaskiya da adalci da riƙon amana.
Ya za a shirya?
Wannan shine babban jadawalin. Kuma in ka duba a yau ɗin nan, matasanmu din har yanzu in ka duba yanayin yadda wato ɗabi'u da tarbiyya da ake tasowa da shi a yanzu na matasa wanda su ne ake ganin za su zama shugabannin gobe, akwai alamomin tambaya a ciki. Domin mafi akasarin matasa yanzu burin su kawai su nan da nan su yi arziki, su tara dukiya. Saboda haka da zarar shugabanci ya faɗo hannunsu, ba za su yi ta talaka ba, kawai za su yi ta kansu ne.
Wato kana ganin sai an yi training din su matasan yanzu, an ba su wayewa kai su canza wannan.
Yawwa, abinda muke so mu cimma a yanzu shine ya za mu yi mu jawo matasa ta ko'ina a Najeriya, mu nuna musu irin yadda Najeriya ta sha wahala a hannun shugabanninmu na yanzu, wanda mafi akasarinsu an haife su kafin independence din Najeriya, su ne har yanzu suke ci gaba da shugabanci.
Tun kafin samun 'yancin kai.
Tun kafin 'yancin kai aka haife su.
Kuma har suke cin gajiyar ƙasar.
Da bayan wanda aka haife su kaɗan sama da one or two decades tsakanin independence zuwa yanzu, mafi akasari su ne suke shugabancin Najeriya. Kuma in ka duba, Najeriya ta sha wahala a hannunsu. Ta yaya za mu yi mu canza wannan tsarin? Ta yaya za su yi su kawo wa Najeriya mafita idan an samu dama a idan shugabanci ya faɗo a hannunsu a nan gaba? Dole wannan set of people din za a waye gari wata ran ko babu su, ko kuma dai sun shekarunsu ya wuce a ce sun zo sun shugabanci ƙasa. Dole dan shekara 90, 100 alal misali, ka ba za ka zo ka ce shugabanci ƙasa ba, inda gaske ake so a samu aiki na mai nagarta.
To Alhaji, wani in ya ji misali ka faɗi wannan, zai ce kila baka yadda da irin yadda shi shugabannin yanzu suke tafiyar da wannan ƙasar ba. Kana nufin ni ma ina iya tambayar ka, kaga kana kamar wa'annan shugabannin wanda ke riƙe da ƙasar yanzu ta kowane fuska, ba ka gamsu da tsarin yadda suke tafiyar da ƙasar ba?
Gaskiya babu gamsuwa a ciki. Dalili na shine, mu fara ɗauka daga lokacin gwamnatin General Obasanjo da ya hau mulki a 1999. Mun koma baya, Obasanjo ya taɓa yin shugabancin Najeriya a matsayinsa na soja. A lokacin da ya mulki a shekarun wannan kafin ya bada mulki a 1979 bayan an yi zaɓe, ya bar abubuwa nan a Najeriya wanda suna aiki a wannan lokacin, wanda ya an kafa su kafin sa ne. Alal misali, muna da akwai Nigerian Airways yana aiki a wannan lokacin.
Kamfanin sufurin jirgin sama.
Yawa, harkar jiragen sama a lokacin Najeriya tana da jiragen kanta kuma yana aiki. Muna da matatar mai wanda tana aiki, suna aiki ma har kusan guda uku a wannan lokacin.
Na Fatakwal da na Kaduna.
Yes, suna aiki. Muna da railway dinmu yana aiki a Najeriya. Yes, so kafin wannan lokacin, kafin ce duk waɗannan abubuwan suna aiki. Na baka misali da waɗannan abubuwan guda uku ne kawai.
Tsarin ilimi na aiki.
Tsarin ilimi.
Tsarin tsaron ƙasar na aiki.
Komai yana tafiya daidai. Bayan da ya dawo a 1999, already wannan abubuwan sun fara taɓarɓarewa. Me ya kamata a ce lokacin da ya zo ya yi? Ya kamata ya sake sabunta su, ya gyara su, kuma ya tabbatar da suna aiki. Shi ma sai ya gaza. Shugabannin da suka biyo bayansa dukansu ba su iya gyara waɗannan abubuwan guda uku ba. Just na ba da misali da su ne kawai.
Kamar yanzu a ce kamfanin jirgin sama na Najeriya Ba a samu an dawo da shi ba.
Na Nigeria Airways. Ba dawo da shi ba.
Matatun man fetur na Najeriya An gina su, sun yi aiki a da suka tsaya.
Ba dawo da su ba. Sun yi aiki. Kamar matatar Port Harcourt alal misali da aka fara gina ta a 1960, Su Tafawa Balewa suka kafa, suka sa foundation ɗinta. Ka duba shugabancin na tsinkaya. A lokacin nan hasashen da ake yi, man da zai ishi Najeriya wanda za a yi amfani da shi duka duka bai wuci a yi matatar da take za ta ba da, za ta tace barrel 20,000 ba a wani lokacin, a tuna a wani lokacin.
Ganga 20,000.
Ganga dubu ashirin.
A kowace rana.
Amma sai suka ce to a yi mai ganga 60,000 wadda za mu sha har mu ba wata ƙasa ma. To amma da aka sai aka zo a lokacin su.
Wato an gina ta ba ma don amfanin ƙasa amma ta
ba na amfanin ƙasa ba, har da wasu ƙasashe masu amfana. Sai suka, bayan an gina ta da shekara 5, aka yi commissioning ɗinta 1965. Kaga su suna mulki a lokacin su. Matatar wannan ta zo tana aiki har zuwa lokacin da aka kashe su, wannan aka yi juyin mulki a 1966. Matatar nan tana ci gaba da yin aiki har zuwa 1970-74, lokacin mulkin Gowon. Sai ya zamana an samu yawan motoci da mashina a Najeriya, har an fara dai samun ma wato ƙarancin bai. A lokacin wannan gwamnatin ta duba, aka ta kafa kwamiti, domin 1974 aka fara samun matsalar ƙarancin mai wanda an zo ana ta layi ana wahala. Gwamnatin ta kafa kwamiti na ya duba ya za a yi a shawo kan matsalar wannan Layin mai da ake fama da shi.
layin mai. Tun 1974 ana layin mai a Najeriya.
Kwarai kuwa, tun 1974. Kuma yau ba a daina ba.
Kuma har magance ba.
Ba a magance matsalar ba. To don me? A lokacin kwamitin da Gowon ya kafa a wani lokacin suka zo da recommendation, suka zo da shawarwari cewar na farko sun gano waya wasu mayukan in an tace an kai, a maimakon a sa a gidajenmu na Najeriya, wani lokacin ana tafiya da su Kamaru, Chadi, Niger da sauransu.
Ana yin smuggle.
Ana smuggle. Na biyu, suka gano cewar matatar ma ta gaza a wani lokacin saboda yawan mashina ya karu daga wancan lokacin da su hasashen da su da su Tafawa Balewa suka yi ba, ba ta iya bada abin da ake buƙata.
Ba ta iya bada wanda ake buƙata.
So saboda haka suka ba da recommendation akan cewar ya dole akwai buƙatar a faɗaɗa wannan matata ta Port Harcourt, a kafa wasu ma a Kaduna da Warri. Duk wani recommendation ɗinsa ne, kuma aka yi aikin nan. Kafin ce ni to amma me ya faru daga baya? Sai ga matatun nan daga lokacin, mu ɗauka ma daga lokacin Obasanjo da na fara tunani har zuwa yau, domin Shagari ma ya tafi ya bar suna aiki. Amma daga lokacin da Obasanjo ya dawo daga 1999, duk matatan nan sun zo kwata-kwata har sun kai ga lokacin da ba sa yin aiki, wanda a ƙoƙarin ma duk da ya ɗanyi wani kazar-kazar na ya zai yi ya tada su, ya ga cewar an yi ta pumping ɗin kuɗi kuma ba sun ƙi tashi. Kuma wani abu ne da ake yi shi deliberately, bi ma'ana an yi shi da gangan ne.
Ana sane aka bar matsalar ta faru.
Ana sane. Aka bari ta faru. Ya kira kamfanin mai na Shell, a ce wasu a kwanan baya da aka interview da shi, ya ba su shawara cewar ku zo mu zauna mu tsara ya za a yi wannan matatun namu su yi aiki. Amma suka nuna musu cewar yanayin yadda cin hanci da rashawa da yake faruwa a wannan wurin ba zai yiwu ba su iya Ba za su iya zuba kuɗin su ba a wannan.
Ba su iya zuba kuɗin su. Kamar yanzu kwanan nan ma akwai wani kamfani da ya zo zai kafa harkar matatan mai, amma a Najeriya ya kamata a zuba, amma suka ce sun ga yanayin cin hanci da rashawa da yanayin rashin tsari, suka ce Angola. Zunzurutun kuɗi dala biliyan 6 suka zuba a ƙasar ta Angola.
Ka gani, kaga mun yi losing investment, mun yi losing a nan. Wannan da sun zo nan, kaga na farko investment ne, na biyu zai tanadar da ayyukan yi, direct job ma za a iya samu sama da 5,000, indirect job za a iya samu sama da dubu ɗari.
Wahalhalu da dama ya sauke su na layin mai da sauransu.
Yes. Yes, za a samu, tunda za a samu karuwar mai da za a rinka samu a Najeriya ana amfani da shi, ƙarancin sa da sauransu, tsadar sa ma duk za ta iya ragewa. Kaga wannan illa ce ga economy.
Za a ɗauki 'yan ƙasa aiki.
Shi ne zai ba da aiki. Al misali, kaga ai duk misalin da muke daga wancan lokacin har zuwa yanzu, shugabanninmu sun gagara reviving din, bai ma'ana Tayar da matatan mai kawai guda ɗaya ma ko guda uku nan da suka tara an kafa.
Matatan mai kawai ma. To kamar wutar lantarki fa, yanayin yake a
To a wutar lantarki ma shi ma kusan yanayin haka yake, domin ɗan kaɗan ne aka samu ƙari. For example, daga mu ɗauka ma daga lokacin da Abacha yake mulki zuwa yanzu, ɗan kaɗan aka samu ƙari akan abin da Yes, dan irin zunzurutun kuɗin kuma in ka duba irin kuɗin da aka kashe, in za a tattara maka budget ɗin ma'aikatar power, wato inda ake tanar da makamashi, in aka ɗauko maka budget Yes, daga 1999 da aka shiga wannan demokaradiyya zuwa yau, ina tabbatar maka da cewa za ka ga cewa al'amari ne mai yawan gaske kuma mai girma.
Mu ga ɗan kaɗan aka iya ƙara. Ma'aikatar lantarki ta Najeriya.
Kuɗi ne mai yawa an sa kuɗi, kuma har yanzu ba a haƙa ba da cimma ruwa ba, sai ma ƙara koma baya muke. Yau an waye gari an ce an yi privatizing, an sai da NEPA, an sai da NEPA, amma Me yake faruwa ne? Kamar ka sai da akuyar ka ne ta dawo tana ci maka danga. Domin me? Mu ga canji ba 'yan Najeriya. Na farko, wutar har yanzu makamashin ya gaza a yadda muke ake tsammanin sa, ya gaza. Sai na biyu kuma, in ga duba baya da gazawarsa, yanzu yau an waye gari idan ya kasance transformer ku a unguwa ko a yankin ku ta lalace, ba za ku iya, NEPA ba za su iya ɗaukowa su canza muku wannan transformer ba, sai dai ku ku saya, ku haɗa kuɗi ku saya, ko local government ko 'yan majalisa ku hana sakat kafin su zo su saya muku. Ai kaga ba haka tsarin yake ba. An zo an lalata, an kashe Nitel. Da aka kashe Nitel, sai aka zo sai su MTN da sauran private companies suka shigo. Yanzu an waye gari bamu da matsalar waya. Za ka sayi wayarka, ka sa recharge card ɗinka, ka yi wayarka, duk da yana da tsada da sauransu, amma dai kai tsaye ka san wannan ka wuce wani, an wuce wurin na communication. Amma me yasa ɓangaren makamashin wuta hakan ya ƙi wa? An ci an yi privatization.
Ilimi da lantarki.
Yes, amma privatization ya ƙi wa.
A ɓangaren ilimi da lantarki.
Yes, ɓangaren ilimi, kaga shi ma wannan matsala ita ma ta daɗe, matsala ce da ta daɗe ana tattauna a kanta. Kuma in ka duba har yanzu, kamar yadda na gaya maka, abin ƙara koma baya yake, ba wai ci gaba ake samu ba. An waye gari a lokacin da su waɗancan shugabanni na baya da nake gaya maka, su sun shirya yadda mu za mu samu ilimi cikin sauƙi da kuma a kyakkyawan yanayi. To amma Yau bayan tafiyar su, ilimin su wanda suka karɓi ragama shugabanci a hannunsu har zuwa waɗanda suke shugabancin Najeriya a yanzu, kamar da na gaya maka, su ne mafi aksari.
Rayuwa cikin walwala.
In ka duba za ga an haife su kafin Najeriya ta samu yancin kai ne. Abin da yake faruwa shine su kuma ba su shirya wa future na ilimin 'ya'yanmu ba. Yasa a yau an waye gari mu 'ya'yanmu a ƙasa ma suke karatu a primary school. In ka je classes duk sun farfashe. babu kujerar zama.
Wasu ma ba su iya zuwa Makarantar kuma.
Makarantar ta gagara saboda tsada. Wanda kuma su can a baya kyauta aka ba su ilimin nan.
To amma Alhaji, in kana fafutukar ka ce matasa a yi grooming ɗinsu, a ba su horo, a ba su training, kana kyakkyawan yakinin cewa su matasan yanzu an ba su ragamai za su iya canza yanayin da ake ciki?
Shine ai wannan abin da muke so mu yi ɗin na canzawa matasa alƙiblar tunani na cewar yau yau nan kawai arziki nake so kawai in yi, na ga wane yana hawa mota mai tsada mai haske, ita nake so in hau, na ga wane ya gina mansion, babban katon gida, shi nake so in gina. Waɗannan irin waɗannan burace-buracen su za su hana samun shugabanci mai nagarta a nan gaba.
Ko da an ɗauka an ba matasa.
Ko da an ba matasa zai hana. To ai mun gani a yanzu, alal misali, yanzu da zarar ka samu dattijo, in ka masa magana cewar ai ya kamata matasa su karɓi mulkin Najeriya, sai fara baka misali da irin shugabanci da aka bayar a irin kamar jihohi. Sai baka misalin wanda ake ta dambarwa da shi yanzu da ake ce masa da White Lion, yanzu ya zama White Cat, Yahaya Bello alal misali. Sai a baka misali da irin su Betta Edu, ko ba gane ba?
Dr. Betta Edu.
Duk irin abin da misalin da in kai magana da dattijo, abin da su gaya maka kenan. Saboda haka kaga kenan ya nuna maka cewa
An ce matasan ma kaɗan an gwada su a sun
yau yau gwaji kaɗan ma an yi, amma abin ya gagara. Kenan idan an ɗauki ragamar mulkin Najeriya an ba matasa, shin za su fitar da Najeriya ga gaci? Zai wahala. Abin duba shi ne A irin wannan yanayin da ake ciki, dole sai an canza tunanin matasan Najeriya, ya zama na su sa Najeriya a cikin zuciyarsu.
In dai irin wannan tunanin.
Yadda Najeriya ta sha wahala a hannun shugabannin yau, komai ta barbare ya lalace, ta yadda kowa ya samu mukami kawai ya tara dukiya da shi da 'ya'yansa ne, dukiyar da ta wuce tunanin mutum, ta wuce lissafi, amma sa ga mutum yana ta kwasa. Abubuwan da ya kamata Babu ba ai tun da ba za ka gina ba, ba tunanin ginawa dama, magana gina ƙasa ba baya gaban su.
Ƙasar ba a gina ta ba.
Yaya baya gaban su. Abin da ake duba kawai shine yanzu ka ɗauka, ai muna magana yanzu, mun ɗauki magana akan batun matata, mun ɗan taɓa bayanin akan yadda aka yi Ta lalace, ba a samu ci gaba ba.
Matatar mai.
A ƙasashen da suke sun samu ci gaba, ba maganin wai an zo an tadda matata guda uku ba ne ko huɗu a Najeriya. In ka duba Saudiya, Saudiya sun ta kafa matatarta kusan shekara kusan guda da matatar wannan tamu ta Najeriya, amma yau Saudiya suna da matata sama da kusan 11 wanda suna aiki.
Functional duk.
Functional, suna aiki kowanne. Amma mu Najeriya guda uku hudun ma sun gagare mu ci gaba.
Ɗaya ba mai aiki.
Ɗaya ce kawai, babu ma, ka ɗauka ma ba su ma aiki guda.
Ba mai aiki da.
Haka ɓangaren ilimi, haka ɓangaren
Ƙarshe lokaci ya kalle mu, abubuwan suna nan, dole mu tsallake sai wani lokacin mun samu dama.
Na san lokaci ba zai ba mu dama ba.
Matasa suna magana su ba za su kafa jam'iyyar su, ana ta maganar jam'iyyar matasan Arewa. Ya ka kalli wannan wato shiri da matasa, wani sabon kila za a ce yunkuri da suke yi?
Ba za a dole ne matasa ɗin su rinka yin kurawa, Domin ba sa matasan ba sa yunkurin.
Ba a sanin da su.
Ba za a san da su ba. Meanwhile kuma ba ma rashin sani din ba, samun damar yin gudanar da canza Najeriya din ko kuma tsarin mulkin Najeriya zai wahala idan ba matasan suna motsawa ba. Yana da kyau a kafa ko a ce a maganar jam'iyya, to amma in za a yi, a tsaya a yi tunani, a yi al'amarin kuma Yawwa, kada a yi kitso da kwarkwata.
Kada a yi kitso da kwarkwata, in ji Hausawa.
Don an zo an yi abin da ba zai a samu canji ba da waɗanda suke a bayanmu ko suke gabanmu, ba da wani fa'ida. Yana da kyau matasa su gane cewar ba wai kawai karɓar mulkin ba ne. Shi samun ƙwarewa a kan gudanar da mulkin, cire son zuciya, cin hanci da rashawan nan da ya lalata duk system na Najeriya, ya zama ba wani abu da yake aiki yanzu fa a Najeriya. Kar ka ɗauka ma wai ɓangaren matata ko ba, duk wani abu da ka sani na Najeriya ya lalace, ya koma.
Ga shari'a ma yanzu wanda ya canza daga namiji ya kuma mace, ya ce ya ba wasu jami'an gwamnatin Najeriya cin hanci.
Eh, to duk kaga wannan abubuwa ne da ake fama da su yanzu. Ka zo ka ce kowanne section ka ɗauka, za ga cewar akwai wato aƙida ta mutane ta rashin cin hanci da rashawa, tunanin kawai in gina kaina, kar in duba. Duk lokacin da ka yi involving ɗin kanka a cin hanci da rashawa, za ga cewar ka lalata rayuwar wasu ne masu zuwa a nan gaba.
Kai ka yi kanka damage.
Ka gyara kanka.
Kuma ka yi wa wasu.
Ka gyara, ka ɓata rayuwar 'ya'yanka wanda za su so a bayanka. Kaga cin hanci da rashawa bai ba. Hisa ƙasashen da suka samu ci gaba, ai yanzu duk kowa ya tashi sai gudu China, ya ce zai je sayan kaya, zai je waye. China nan wannan cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa wannan China ta yi fama da shi sama da shekara 80 60 da ya wuce.
Ba a iya cutar ka.
Amma sai da aka samu wani shugaba da ake ce masa Chairman Mao, shi ya tashi tsaye ya ce ta kowane hali sai ya gyara China, kuma matashi ne ya Matashi ne, matashi ne.
Shi ma matashi ne wannan ake a can.
A 1930s da ya gano cewa idan ba an tashi ba, China ba za ta kai ga inda take yau ba. Shi yasa sai ta tsaye ya ce sai China ta gyaru. Kamar yadda ka sani, duk lokacin da ka zo ka ce za ka gyara, akwai wasu mutane su akan wannan system din na al'ada da aka saba na rashin gyaran wani, haka suke so a ci gaba da zama.
To, Alhaji, na san saƙo ya zo.
Sai da suka ce ba za su yadda ba, amma ya ce musu ni kuma sai na gyara, sai da Ya yi nasara a kansu.
yi nasara.
Ba na son faɗi irin abubuwan da ya yi don wasu su ga cewa kamar ko wani idan ya juyi juyi hali mai zafin gaske, don sai da aka sha wahala, 'yan ƙasar China sun yunwa ta zo ƙasar China. Amma fa daga bayan shine fa yanzu muke ganin abin da China ta
Ta riga ta yi gaba.
Ta yi gaba.
To, a madadin shi Honorable Abdulaziz Idris, shugaban ƙungiyar, wato shugaban kasuwar Dutsen Alhaji da ke nan birnin tarayya Abuja, dan siyasa kuma dan kasuwa da muka kasance da shi a wannan shirin, sai kuma wani lokaci. Ni Hayi Hassan iya take cewa ku dakace mu, za mu je ga ɓangaren mu na kanin jaridu.